Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda, wallafar Amina Slimzi. Kasa bacci Abdallah yayi, hakan ya sa wajen ƙarfe 3 na dare ya dawo falo, ya rubuta takardar sakin Jidda, hawaye na daga akan takardar. Washe gari da wuri Ramla ta tashi ta shiga kicin, soye-soye take yi cikin kwanciyar hankali, zuciyar ta fal tunanin Abdallah. Minti-minti takan sauke murmushi mai ƙayatarwa a fuskarta, tana ji yau kamar haɗuwar farko za ta yi da shi, zuciyarta na azazzalarta da tsananin ƙaunarsa. Karfe 7:15 mai Napep ya sauke Jidda a ƙofar gidan su Ramla. Tana sanye da hijab har ƙasa mai ruwan ƙasa, fuskarta ta yi fayau, sauri-sauri ta shiga cikin gidan, kasantuwar gidansu babu wanda ya tashi lokacin da ta fito. Cikin gidan su Ramla shiru, haka ta yi sallama a sanye a falon su Ramla, nan ma shiru babu kowa. Hango Ramla ta yi tsaye cikin kicin a gaban gas, da alamar breakfast take haɗawa. Wani yawu mai kauri ta haɗiya kafin ta ƙarasa ta yi masauki a jikin ƙofar kicin ɗin. Ta ƙurawa Ramla ido, zuciyarta ta tsananta harbawa, wanda bata san dalilin hakan ba. Ramla kuwa farar vest ce a jikinta, kasancuwar ta yi wankanta tun asuba. Haka kawai ta jikin glass ɗin windon kicin take hango inuwar mutum a bayanta. Gabanta ne ya ɗan faɗi kafin ta yi dauriya ta juya. Wani irin shock ta yi da ta ja da baya. "Malama, yaushe kika shigo kika tsaya a bayana kike shirin firgita ni? Wallahi kin bani tsoro. Da asuba haka?" Cije baki Jidda ta yi. Bacci ne ya ƙaurace wa idona sakamakon mummunan al'amarin da ya same ni, wanda nake hasashe, duk da na zo in tabbatar da cewar an ce min ke ce silar mutuwar aure na Ramla. Wata irin shewa Ramla ta yi, ta juya tana ƙoƙarin kwashe dankalin da ke cikin mai. Ta kwashe tas a kula ba tare ta ce wa Jidda komai ba. Sannan ta kashe gas ɗin, ta haɗa basket ɗin kafin ta dubi Jidda cikin izza da takama ta ce, "Tunda ba za ki jira mu gaisa ba kike min wata magana mai kama da soki burutsu." Wani takaici ne ya ƙara ƙule Jidda. Ta lura sarai Ramla ƙoƙarin raina mata wayo take yi daga yanayin da take mata magana cikin ko in kula ba tare da sun haɗa idanu ba. Hakanan ta bi bayanta har cikin ɗakin inda ta yi masauki a gefen gado. Ramla kuwa jikin wardrobe ta ƙarasa ta buɗe ta ciro kaya tana ƙoƙarin sawa. "Magana nake miki Ramla, ki sanar da ni abin da nake son sani." Ba tare ta kalli Jidda ba ta amsa, "Me kike son sani Jidda? Kin zo ne ki tambaye ni na san wane ne Bilal Maska?" Miƙewa Jidda ta yi jikinta na rawa, "Kenan kina da masaniya da masifar da nake ciki a yanzu? Ke ce kika sani a cikinta?" Wata 'yar dariya Ramla ta yi, "Ba ni na saka ki ba Jidda, daƙiƙancin ki da rashin wayo irin naki yayi sanadiyar jefa ki cikin halin da kike ciki." Cikin fusata Jidda ta miƙe ta ce, "Ni kike cewa daƙiƙiya mara wayo? Ramla, ke ce kuwa aminiya ta, 'yar uwata?" Gabanta na faɗuwa take tambayar Ramla ido waje, nan da nan idanuwanta ya kankance yayi jajir. "Ramla ta tashi daga aminiyarki sai kishiyarki, ko da yake na san cewa igiyar aurenki girgidi take yi, idan kuma ta tsinke ne ki sanar da ni domin in daina shirye-shiryen zama da kishiya." Ido cikin ido Ramla take yi wa Jidda maganar. Dafe kai Jidda ta yi da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rufe ido ta yi tana kaɗa kai. Allah ka farkar da ni daga wannan mummunan mafarkin da nake yi yanzu. Na san Ramla ba za ta yi min haka ba. Ramla masoyiya ta ce mai son ci gaba na, mai sona. Zuge zip ɗin rigarta ta yi, ta tsaya a gaban madubi tana ƙoƙarin shafa hoda, ta karɓe zancen da faɗin, "Na san Bilal ne yake ƙoƙarin sanar da ke ko? To dukkan abin da ya sanar da ke haka ne, amma Bilal ya yaudare ki ne, ya kasa sanar da ke shi ɗin aminin mijinki ne, kuma ya zo yana ɗan rage lokacinsa a gurinki. Sannan kuma ki sani kada bakinki ya kira ni da mai ƙaunarki, dan ban taɓa ƙaunarki ba Jidda. Kullum burina bai wuce in samu damar da zan zama ko da kwatankwacin ki ba ne, amma kin kasa gane hakan sai wawancin da kike yi. An faɗa miki cewa ni zan so ki yi aure ne ki zauna a cikin daula, ni ina zaune a gida babu miji? Wannan ai sai ya zame miki darasi da dukkan wata ɗiya mace ballagaza da ƙiƙiya irin ki. Ki dalla ki fice mana daga gida, dan aiki zani yau Monday. Kamar yadda kika gani shiryawa ma nake yi." Wata kururuwa Jidda ta yi cikin tashin hankali, jikinta har rawa yake yi, ta tinkari shaƙe Ramla. Cikin azama Ramla ta zabga wa Jidda marin da sai da ta ga gilmawar wuta, domin cikin ƙarfinta ta yi mata. Dafe kumatu Jidda ta yi tana kallon Ramla cikin ɗaukewar ƙwaƙwalwarta. Jinta take yi tamkar ba a duniya ba. Nuna ta Ramla ta yi da yatsa ta ce, "Kada ki kuskura ki yi wannan gangancin, idan kika ce za ki yi, ba ke ba har zuri'ar ku sai na hana ku zaman garin nan. Dan ina da bidiyo ɗinki ke da Bilal na yadda kuke aikata masha'ar ku da lokacin da kuke Ku yawon shaƙatawa. Duk zan watsa ki a duniya wallahi. Idan kina da shirin wani auren ma, babu wanda zai kwashi kwartuwa. Kyalkyalewa da dariya Ramlan kawai ta yi. Cikin ɗaga murya Jidda ta soma magana da faɗin, "Lallai Ramla, kin nuna min hali irin na ɗan adam. Kin kuma nuna min cewa ke ɗan cikakkiyar mace ce sheɗaniya. Ina da tabbacin cewar sheɗan ma tsoron ki yake ji Ramla. Maciya amana, azzaluma, muguwa. Da ke da zaman lafiya a gidan Abdullah har abada. Sai kin ga sakamakon zalunci da izinin Allah. Abdullah sai ya shayar da ke gubar da ta fita wa ɗaci, sai ya miki ninkin ba ninkin abin da ya yi min. Har abada ba zan sake yarda da wani ɗan adam ba a rayuwata." Sama sama mahaifiyar Ramla ke jiyo hayaniya. Daga kai ta yi ta kalli agogo, 8 saura minti 20. Gashi tana jiyo maganganu har da muryar Ramla. Durowa ta yi daga kan gadonta ta fito kai tsaye ɗakin Ramla ta faɗo. "Jidda, lafiya kuwa? Me kike yi a nan da sassafen nan?" Ko sauraron ta Jidda bata yi ba, ta bi ta gefenta ta fice, ko ganin gabanta ba ta yi, tamkar za ta tashi sama saboda baƙin ciki. "Ba da ke nake magana ba, me yake faruwa ne? Menene ya haɗa ki da aminiyar taki?" Cikin ɗaga murya ta tsaya a bakin ƙofa tana wa Jidda magana. Komawa ta yi daidai lokacin da Ramla ta fito rataye da jaka, ta sha ɗaurin ɗan kwali mai step step. Bakin nan ya ci marun ɗin jan baki, sai sheƙi fuskar ta ke yi. "Lafiya kuwa Ramla, me ke faruwa ne? Mijin ta zo yi a gidan nan a daidai wannan lokacin?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Umma, ki kwantar da hankalinki, ni da aminiyata ba a jin kanmu. Fushi ta yi saboda an ce ba ta haihuwa, kuma ta ce na auri mijinta, na yi gaddama. Kuma Umma, ina gudun zagin da duniya za ta yi min ne." Shiru Umma ta yi kafin ta numfasa ta ce, "To babu laifi, amma dai ki bi ta ku sasanta kanku. Na ga ta fita tana kuka, kuma daga gani Jidda ta yi fushi ainin, tunda ko saurare na bata yi ba." Jinjina kai Ramla ta yi ta ce, "Insha Allahu idan an tashi aiki zan wuce wajenta. Sai na dawo Umma, kin ga yanzu ma na makara." Ta yi gaba, Umma ta bi ta da addu'ar Allah ya tsare ya kare. "Amin Umma, bye bye," tana ɗaga mata hannu. Zaune suke a falo kan shimfiɗar cin abinci. Babu mai yi wa wani magana, kowannensu fuskarsa babu walwala, musamman Momin Bilal. Shigowa falon ya yi sanye da farar shadda, kansa ba hula, gashin kansa ya kwanta lub-lub. Yana jaye da trolley ɗinsa, ya dirya tsakiyar falon, nan da nan ƙwalla ta cicciko a idanuwan Momi. Bai yi masauki a ko ina ba sai gaban daɗin su. Da ganinsa ya kau da kai gefe, durƙusawa Bilal ya yi kansa a ƙasa ya ce, "Daddy, fatan ka tashi lafiya mahaifina." Ko kallon Bilal bai yi ba, ya ci gaba da abin da yake yi yana sanye da milkin jallabiya. "Na zo a gare ka, na durƙusa a kan gwiwoyina, ka yafe min abin da na yi Daddy, ko da ba za ka saurare ni ba, domin a yanzu ina shirin ban kwana da ku, zan nisance ku har zuwa lokacin da za ka sauko ka saurare ni mahaifina." Muryarsa na rawa yake maganar, hannunsa akan cinyoyin Daddy yana kallon fuskarsa da ko alamar murmushi babu. Cikin karaya Momi ta amshe maganar da faɗin, "Kai mahaifi ne ga Bilal, duk inda za shi idan har baka yafe masa ba, ba zai taɓa ganin da kyau ba Alhaji. Dan Allah ka yafe wa Bilal domin zai tafi ne ya bar mana gidan." Wani mugun kallo Daddy yayi mai cike da ƙunar rai da baƙin ciki, ya jefi Bilal da harara. "Tashi ka je, kada ka cika min kunne da maganganunka, mutumin banza, ka je na yafe maka, amma bana son ganin ka dan ni ba mutumin banza ba ne." Zura tana hawaye ta ce, "Ya Bilal, shikenan tafiya zaka yi ka bar mu?" Kada kai yayi alamar a'a. "Zan riƙa zuwa ganin ku ƙannena, ku kula min da kanku kun ji?" Ya dubi Momi ya ce, "Zan tafi Momi, ki yi ta min addu'a, Allah ya maka albarka, ya tsare ka, ya kiyaye ka a duk inda kake." Tana maganar hawaye ya wanke mata fuska. Haka Bilal ya yunkura ya miƙe ya ja akwatinsa. Zura da Rufaida suka ruga suka rungume shi suna kuka, shi ma duk dauriyarsa sai da ya hawaye. Jidda ko da ƙyar ta shiga gida, ko da ta sauka a Napep tana shiga da Umma ta soma cin karo. Kallon mamaki Umma ta yi mata, dan duka tunaninta Jidda bacci take yi a ɗaki. "Daga ina kike Jidda? Kar dai ki ce min gidanki kika je ya wulaƙanta ki." Girgiza kai ta yi, ta faɗa jikin Umma ta saki kuka mai ban tausayi. "Umma, Ramla ta cuce ni." Cikin rashin fahimta Umma ta ɗago da kanta. "Ban gane ba Jidda, me kike so ki ce?" "Ramla ita ce ta kashe min aure Umma. Yanzu haka ita mijina ke shirin aure. Umma, na tsani kaina, na tsani zaman garin nan Umma. A yau ɗin nan zan bar garin nan, a yau zan tafi Katsina." Ta rufa a guje ta faɗa ɗakin su Abida. Kukanta ya sa Abida ta zabura tana mutsutsuka idanu. "Lafiya? Yayi Jidda, me ke faruwa kuma?" Faɗawa ta kan gadon tana kuka sosai. A reception ya Ibrahim ya zauna don tun sassafe ya zo wajen aikinsa Abdallah, amma an ce bai shigo ba. Zai dai shigo, hakan ya sa ya nemi waje ya zauna. Ramla na mazauninta, idanta na kan hanyar shigowa, don tun shigowarta bai shigo ba. Cikin tashin hankali take, ta ƙosa ta yi tozali da sanyin idaniyarta. Cikin minti 30 sai ga Abdallah ya shigo, fuskar nan tasa tamkar hadari, har sai da gabanta ya faɗi, jikinta ya kama rawa. Kilina da ke goge-goge durƙusa, "Barka da shigowa ranka ya daɗe." Ɗaga masa Hannu kawai yayi. Ganin Abdallah ya sa Ibrahim miƙewa, bai ko bari ya nufi ofis ɗinsa ba ya sha gabansa. "Malam, ba sai ka shiga ba, kai nake jira, ina takardar ƙanwata?" Wani kallo Abdallah ya yi masa cike da wulaƙanci kafin ya yi ɗan jim, sannan ya sa hannu a aljihun gaban rigarsa ya ciro farar takarda a ninke ya miƙa masa. "Gata, sai kuma me?" Murmushin jin daɗi Ibrahim ya ce, "Babu kare bin da mu." Ya sa aljihunsa ya gifta ta gabansa ya yi wucewarsa. Abdallah ya bi shi da kallo. Murmushin farin ciki Ramla ta yi, ta tabbata Jidda babu aure tsakaninta da Abdallah. Yanzu miji nata ne ita kaɗai. Abu ɗaya rage wa Abdallah ya ce zai turo iyayensa gidansu. Miƙewa ta yi cike da karairaya ta ƙarasa ta ɗan risina. "Barka da zuwa, sa Abdallah." Ta miƙa hannu ta karɓi jakarsa, babu musu ya bata. Wani daɗi ne ya ƙara rufe ta, ji take tamkar sun zama mata da miji. Jungun jungum Umma da Ashma suka yi yayin da Abida ke taya Jidda haɗa kaya. "Lallai Ramla ta ci amanar ki Jidda, amma ban ga laifinta ba. Domin rabi da kwata na cin amanar da ta yi miki yayi tasiri ne a gare ki ta sanadiyar yarda da rashin riƙe sirri irin naki. Kin amince da ita, ta jefa ki a rijiya mai zurfin gaske wadda fitar ki cikin ta sai kin sha wahala. Dan na tabbatar ba za ki taɓa mancewa da taban aminiya ba. Shi yasa tun farko ni wannan Ramla ɗin ban taɓa son ta ba, dan na tsane ta. Dan ko Abida za ku tambaya, ba na son ganin ta ko kaɗan. Allah ya kyauta. Ki fito ki yi breakfast kafin ki kama hanya. Tunda kin dage a yau za ki tafi, kafin nan yayanku ya shigo." Sallama yayi Ibrahim yayi, duka suka haɗa baki suka amsa. Gefen gado ya zauna ya ciro takardar aljihunsa ya ce, "Ga takardar shaidar sakin Hauwa'u na karɓo a wajen Abdallah. Me ke faruwa na ga kuna haɗa kaya? Ina za ku je da kaya haka?" "Kayan su Ashma ne muka tsinta, za ta tafi da su. Tunda ka ga ba a yi maganar kwaso kayan ta ba tukunna, amma idan an kwaso kayan sai a aika mata." Jan numfashi ya Ibrahim yayi ya ce, "Babu damuwa, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Yanzu idan ta shirya sai mu je in sa ta a mota." Ya kama hanya ya fice daga ɗakin. A ƙofar gidan sa Abdallah direba ya sauke momin Bilal da sallamar ta ta shiga gidansu, suka gaisa da mai gadi cike da mutuntawa. Taku take cike da kasaita, tana sanye da milk da brown lace mai shegen kyau da tsada. Ɗinkin bubu ne na manyan mata aka yi mata. Dukkaninsu 'yan matan da mahaifiyarsu suna falo. Momi ta yi sallama cikin fara'a. Haƙorin makanta ya bayyana da makekiyar wushiryarta. Ta ce, "Oyoyo yara na." A fice ta ruga ta faɗa jikinta ta ce, "Sanda zuwa momi." Yauwa, tana ƙoƙarin shigowa. Daga Rumaisa har Mina, kallon da Umma ta yi wa momin Bilal ya sa suka kasa miƙewa su gaida momi. "Zan gamu da ku, wato a fi kaɗai ta yi mun oyoyo ko?" Ta shigo tana ƙamshi na alfarma. "A'a Hajjaju, ashe kina falon, na same ku lafiya?" Ta karkace tana gaida Umma sakamakon Umman ta girme ta. "Lafiya kika same mu." Tana amsawa ta yunƙura ta bar falon. Kallo momi ta bi Umma da shi cike da mamakin yadda ta karɓe ta, saɓanin idan ta zo da ita ake rugowa a yi mata oyoyo. To ko dai abin da ya shiga tsakanin yaran ne yasa ta yi fushi, ko da yake Bilal ke da laifi dole ta ba su haƙuri, amma za ta jira ta ga me Umma ke nufi. Za ta yi ƙoƙarin danne zuciyarta wajen ba su haƙuri da tattausan lafazi, amma sanin hali irin na Umman Abdallah, idan ta yi mata hauka to fa ba za su kwashe da daɗi ba. Ta fi minti 10 zaune, Afi ta kawo mata drinks da meat pie. Ta dire, ita kuma ta ciro wayarta tana ƙoƙarin kiran Bilal ta ji lafiyarsa da hanya. Umma ta shigo falon, fuskarta kamar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Tafe yake a mota, gabaki ɗaya ba shi da sukuni, hankalinsa na wajen Jidda. Ya so a ce bai bar garin Kaduna ba sai da ya haɗa ido da ita. A fili ya furta, "Soyayyarki a jinin jikina take Hauwa'u, ba zan taɓa daina son ki ba har abada. Daga ke babu wata ƴa mace, ke ce na fara so kuma zan dawo gare ki Jidda." Gudu sosai mai mota ke shararawa, kanta na gefen windo tana ƙarewa dajika kallo, amma hankalinta gaba ɗaya baya jikinta. Maganganun Ramla ke yi mata yawo aka. Mamakin wannan rayuwa mai cike da alhini take yi. Ta wani ɓangaren kuma tunanin Bilal ya hana ta sukuni, shine yake mata yawo a ƙwayar idanuwanta. Ko rufe ido ta yi shi take gani. Babbar damuwarta shine ta yaya za ta soma rayuwa a Katsina bayan ruhinta yana Kaduna. Soyayyar Bilal ce ta yi mata dirar mikiya wadda ta haddasa wa gangar jikinta da zuciyarta ɗaukar zafi. Soyayyar Bilal ce ke ɗawainiya da ita. Me ya jawo hakan? Kyautatawar da yake yi miki da kula Jidda. Zuciyarta ta bata amsa. Kwantar da kanta ta yi, zuciyarta ta yi zurfi cikin tunani. Lokacin da ta ga "Welcome to Katsina", nan take ta tuna da bata san address ɗin inda za ta je ba. Duk da an ce za a zo ɗaukar ta har tasha, amma dole ne ta sani saboda ɓacin rana. Cikin sauri ta kira Ashma. "Hello Aisha, gani mun shigo Keti, ya sunan unguwar da Gwaggo suke?" Ta ce, "Kai Abla, gaskiya kun yi sauri masha Allah. Sunan unguwar Goriba Road." "To shikenan, amma ai Umma ta ce sun yi magana za a zo ɗaukar ki." "Eh, ina son sani ne kawai. Na gode ƙwarai, sai kun ji ni." "Okay, to Allah ya tsare."
Wayarsa ya ciro shi ma daga aljihunsa. Nan da nan ya shiga laliban layin Momi, amma ba ta zuwa. Tsaki yayi shi kaɗai a mota ya farta, "Na dai san Abba Zangina a Goruba Road suke, amma ban san street ɗin ba. Gashi wayar Momi ba ta shiga." Ko da yake gidan ba zai ɓoyu ba, ya mai da hankali kawai akan driving ɗinsa. Cike da lallashi Ramla ta shawo kan Abdallah, sai yanzu da azahar ta wuce yake cin breakfast ɗin da ta kawo masa. Shiru duka, babu mai yi wa wani magana, sai dai ita tana satar kallonsa lokaci zuwa lokaci. Ya ce, "Am, ina son na aure ki." Ta ce, "Na'am?" Kamar bata ji shi ba. "Na san kin ji Ramla, ke ba yarinya ba ce. Ina nufin ina son ki kuma zan aure ki cikin sati 2. Wa za a gani idan za a je neman auren ki?" Sun koyar da kai ta yi tana wasa da yatsunta. Shiru, sannan ta ce, "Zan yi magana da umma na." "Ok, amma ki sani ba abbana bane zai nemi aurenki, kanin mahaifiyata ne zai min jagora. Dan abba ba zai yi ba, na faɗa miki ne dan ki sani." Wani abu ne ta ji ya ciki zuciyarta kamar mashi, nan da nan fuskar ta ta sauya, kallo ɗaya za ka yi mata ka hangi damuwa da tashin hankali. Ƙare mata kallo Abdallah yayi yana karantar yanayinta, yanayin nata ya nuna tamkar bata ji daɗin hakan ba. To me yasa za ta ji rashin daɗi? Kenan idan abbansa bai nema mata aure ba ya zama damuwa? Bai ma dace ta damu ba ai. Ture flask ɗin yayi ya kurɓi ruwan Lipton ya ce, "Ki faɗa wa Umma ta yi magana da waɗanda za su amshi manema auren, sai ki sanar da ni jibi da yamma ƙarfe 4 za su zo insha Allah." Da ƙyar ta saita nutsuwarta ta ce, "To shikenan, babu damuwa sa, zan yi hakan." Miƙewa ta yi, jiki babu ƙwari tattare da ita. Ta har haɗa kayan da ya breakfast ɗin ta juya da niyyar ficewa, har ta kai ƙofa ya kira sunanta cikin wata irin siga. "Ramla." Cak ta tsaya, bugun zuciyarta ya tsananta. Ba ta taɓa jin wanda ya kira sunanta ya mata daɗi haka ba. Jiyowa ta yi ta amsa da na'am. Shanyayyen idanuwansa ya zuba mata ya ce, "Idan mun tashi aiki za mu biya da ke shopping ko?" Wani daɗi ne ya lulluɓe ta kamar ta daka tsalle. Ta ce, "To sa, Allah ya ƙara girma." Jinjina kai yayi yana ƙoƙarin jawo laptop ɗinsa. Ƙarar rufe ƙofar ta yayi daidai da sauke ajiyar zuciyarsa. Pin na kwamfuta ɗinsa ya sa, yana da aikin da zai yi. Sai kyakkyawan hoton Jidda ya bayyana a wallpaper ɗinsa. Ƙuri ya yi da ido yana kallon hotonta kamar mai ƙoƙarin gano wani abu. Wani ɗaci ne ya sa ya kasa yin abin da zai yi, ya kife laptop ɗin ya kwantar da kansa a jikin kujerar da yake zaune. Ita ko Momin Bilal zaune take, Umma ta shigo falon sanye da lafaya. Duka tunaninta Momin Bilal ɗin ta tafi. Ganin ta yasa ta ɗan ja da baya cike da mamaki, sai kuma ta cije ta ce, "Au, ashe kina nan baki tafi ba." Ya tsina fuska Momi ta yi cike da takaicin tambayar Umma. "Wani irin tambaya ne wannan Hajiya? Ya za a yi in tafi bayan wajen ki na zo mu tattauna akan abin da ya faru na lamarin yaran nan?" Da ƙyar Umma ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun tana rataye da jaka. "Wani lamari kuma kenan kike nufi?" Cikin koyin kula take maganar. Kada kai Momi ta yi duk da ta fahimci inda Umman ta nufa. Ta ce, "Abin da ya faru tsakanin Abdallah da Bilal mana." "Oh, ki ce min cin amanar da Bilal ya yi wa Abdallah na keta masa haddi har gida yana neman matarsa ko? Haba Hajiya, ya za ki ce haka nan? Yaran nan dai shaiɗan ne ya shiga tsakaninsu, wanda duk ba mu da tsimi, ba mu da dabarar wannan kaddarar da ta faɗo mana." Gyara zama Umma ta yi tana kallon agogon hannunta cike da ɓacin rai domin kalaman Momi ƙara tunzura ta suke yi. Ta ce, "Kin ga Hajiya, babu kaddara. Inda ɗan uwansa ne na jini, ai ba zai masa hakan ba, kawai dai ya ci amanar abota. To ya sakar masa ita ya je ya aura, sai ya ƙarasa don babu abin da zai yi da sauran ɗanki." Zuwa lokacin zuciyar Momi tana ƙara zafi da kalaman Umma, amma kasantuwar ɗanta ne ya ja mata sai ta cije ta sassaita nutsuwarta cike da izza ta ce, "To alhamdulillah, babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, don haka insha Allahu tunda ya sakar masa ita zan tambayi Bilal ɗin idan ya taɓa kasancewa da ita, to idan ta gama idda sai su yi istibra'i su yi aure. Shikenan Hajiya, na gode sosai da mugayen kalamanki, ba laifinki bane, laifina ne da na tako kafata na zo har gidanku." Ta yunƙura ta ɗauki jakarta ta nufi ƙofar fita. Cikin ɗaga murya Umma ke faɗin, "Allah raka taki gona, ba ma buƙatar gayyar na ayya arna a idi a zuri'ar mu. Dama babu abin da muka haɗa da ku. Kin zo kina wata fuffuka kina wata barazana, kin sako zinarin ƙarya na bogi, shashasha kawai." Da sauri Afi ta bi bayan Momi har ta fice gate ɗin. Cikin sa'a an sauke wata maƙotan su Momi ta tari mai napep ɗin, ga wayarta da ke faman ringing amma ranta a ɓace yake, ko buɗe jakarta ta ciro ba ta yi ba. Ta ce, "Momi, don Allah ki yi haƙuri da abin da Umma ta yi miki." Afi ta riƙo hannun Momi cikin kiɗimewa. Murmushin ƙarfin hali Momi ta yi ta shafa kan Afi ta ce, "Allah ya miki albarka Ummul Khairi, babu komai, ai ba laifinta bane, laifin ɗana ne da kuma ni kaina, kamar yadda ta ce ɗin ba mu haɗa komai ba, insha Allahu ba zan kuma zuwa ba Ummul Khairi, ki yi haƙuri kin ji." Momi ta shige Napep ta ce, "Mu je wajen makarantar Zabib College malam. Me ya samu wayar Momi nake ta kira tun ɗazu amma bata ɗauka?"
Ɗauka ba. Kusan minti 20 da isowa ta garin Katsina. Na yi fakin a gefen titi ina jiranta amma shiru. Ransa ne ya soma ɓaci, ga kuma kansa da ke matsanancin ciwo. Ya ƙara laluban wayarta. Da sauri Momi ta zage jakarta ta ciro waya, ranta a ɓace. Ganin Bilal ke kira ya sa ta ɗan ja numfashi, cike da kulawa ta ɗauki wayar da sallama. Cike da shagwaɓa ya soma magana, "Haba Momi, tun ɗazu ina cikin garin Katsina na manta sunan unguwar da zani. Gashi kaina ciwo yake min. Ina ta kiran ki ke min kwatancen gidan Abba Zangina amma shiru." Numfasawa ta yi cikin wata iriyar murya ta ce, "Goriba Road suke, Street G number 26. Ka yi haƙuri, wayar na jaka ne kaji." Dan jim kaɗan ya yi, san muryar Momi bai masa yadda ya saba ji ba. Ya ce, "Momi, na ji muryar ki haka, me yake faruwa ne? Ko wani abin ne ya faru?" Murmushi ta yi cike da ɓacin rai ta ce, "Babu komai ɗan Momi, ka je idan ka sauka ka huta, da daddare za mu yi waya mu tattauna wata maganar." "Okay," ya ce tare da datse wayar, ya bi wayar da kallo. Ya san akwai wani abu, amma shi mutum ne da idan ya tambaye ka damuwar ka ki faɗa maka yana baka space, ba zai takura wa Momi ba, ya san za ta sanar masa. Key ya yi wa motarsa ya ci gaba da tafiya, bin ko ina yake yi da kallo, haka kawai yake jinsa cikin nishaɗi. Garin Katsina gari ne mai kyawun gaske, yana cikin garuruwan arewa da suke burge shi, garin karamci da kara kenan. Ga kunya ga matan Katsinawa. Kasantuwar lokacin damuna ne, garin yayi tamkar hadari, zaka ɗauka yamma ce ta yi, amma ƙarfe 2 ne da wani abu na rana. Yana karyo kana ya shigo unguwar Goriba Road, sai kawai ya ji faɗuwar gaba. Haka ya shiga ƙirga street ɗin har ya zo Street G, kamar yadda mominsa ta faɗa. Manyan gidaje ne na alfarma na masu kuɗi. Haka yake bin lambobin gidan da kallo har ya zo 26. A daidai 25 ya ga wata mota ana shiga da wani akwati cikin gidan. Wani ɗan saurayi ne yake ta murna yana faɗin, "Mutanen Kaduna." Haka ya ƙarasa gida na gaba wanda ya kasance 26, nan ne gidan Abba Zangina inda ya zo. Hon ya yi, mai gadi ya rugo ya leƙo ta ƙaramar ƙofa yana kallon motar, yana hango shi daga ciki yana ƙarewa motar kallo, alamar bai gane waye ba. Murmushi Bilal ya yi, haka kawai yake jin kansa cikin nishaɗi, ko me dalili oho. Zuge glass ɗin yayi ya ce, "Ni ne baba." Suna haɗa ido da Bilal ya gane shi ya washe baki. "Barka da zuwa Bilal, babban bawa." Ɗaga masa hannu yayi, buɗe masa gate yayi, ya shige gidan. Yana ƙoƙarin rufe gate ɗin wata mace babba za ta yi sa'ar Momi ta shigo gidan sanye da gyalanta da lace ɗin ta ja. Daidai nan Bilal yayi parking ya fito. Suna haɗa ido ya ɗaga murya yana faɗin, "Oyoyo Ammi, oyoyo na iso." Fara fara'a ta, "Oyoyo Bilal mutanen Kaduna. Yanzu nake maganar ka da Hajiya Gwaggo maƙociyarmu, ita ma baƙuwa ta daga Kaduna. Nake cewa ni ma ɗana na tafe daga Kaduna, kamar kun haɗa hanya da yarinyar." Bai ko kula da me Ammi ke faɗa ba, cike da murna ya rungume ta, sannan ya ɗan rusuna ya ce, "Barka da ya Gwaggo, mu shiga daga ciki mana Bilal, ai ba ma gaisa a nan ba ko? ‘Yan uwanka maza da mata duk suna nan, an yi shirin zuwanka." Daga bene wata kyakkyawar budurwa ta fito ta kwala wa Ammi kira. Ammi daga kai suka yi tare, sai kuma ta kwalla ƙara. "Oyoyo ya Bilal, ni na fara ganin ka." Murmushin gefen fuska yayi suka kalli juna shi da Ammi. "Mu je mana Bilal, ka bar akwatin a nan, za a zo a ɗauka." Bai ce komai ba yayi gaba, Ammi na biye da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade